Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci haɗin kan sabbin ministocinsa domin yin aikin da za a fita kunya 'yan Najeriya. Sabon ministan birnin tarayya Abuja ya lashe takobin rushe dukkanin gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba tare da ƙwace filayen da aka gaza ginawa. Wani ɗan kishin jihar Kano Bello Gamandi ya nuna damuwarsa akan yadda gwamnatin Kano ke tafiyar hawainiya wajen gudanar da mulkinta. A daidai lokacin da magoya bayan gwamnati da jam'iyyar APC a Kano suka gudanar da zanga-zanga a yayin da ake gab da yanke hukunci akan zaɓen gwamnan jihar. 'Yan sanda a jihar Ogun sun kama 'yan fashi da makami tare da makamai. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Litinin 4 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 21 ga watan Agusta na shekarar 2023. Farko kanin labaran ku saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wani lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sabbin ministocin da ya naɗa ganin an cikawa 'yan ƙasar alƙawuran da aka ɗaukar musu. Tinubu ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan rantsar da sabbin ministocin da ya baiwa mukamai a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce ya ba su mukaman ne domin ya yarda da jajircewarsu kuma an zaɓo su ne bisa cancanta tare da tabbatar da cewar za su taimaka masa wajen fita kunyar 'yan Najeriya. Sannan ya hore su da kowa ya tsaya akan aikinsa tare da farawa da ba tare da ɓata lokaci ba domin fita kunyar 'yan ƙasar. Shugaba Tinubu ya buƙaci haɗin kan ministocin ta yadda za a samar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin Najeriya. A rantsar da ministoci 45 a Najeriya, wanda hakan ke alamta fara aiki tuƙuru domin dafawa gwamnatin tarayya matsayin su na 'yan majalisar zartarwa. An zaɓo ministocin ne daga kowace jiha a faɗin Najeriya kamar yadda kundin tsarin mulki ya baiwa shugaban ƙasa dama. Wasu magoya bayan jam'iyyar APC da NNPP a Kano sun gudanar da zanga-zanga tare da mamaye titunan jiha, wato titunan kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna a jihar. An waye gari da ganin matasa maza da mata ɗauke da kwalaye tare da nuna ƙyamar ta yin da wasu ke yi wa alƙalai na juyar da shari'ar ta hanyar bayar da cin hanci. Magoya bayan jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar sun nuna damuwa akan yadda zargin ƙwace mulki daga hannunsu. Su ma nasu ɓangaren magoya jam'iyyar APC sun nuna damuwarsu kan zargin da babbar alƙaliyar da ke kula da shari'ar ta bayyana cewar har sau biyu ana wato wasu lauyoyi da mutane na yi musu tayin kuɗaɗe domin juyar da shari'ar, lamarin da ya jawo cece-kuce a tsakanin jam'iyyun biyu. Sai dai jami'an tsaro a jihar sun dakatar da zanga-zangar tare da haramta ta musamman a wannan lokaci da ake gab da yanke hukunci. Wani mai kishin jihar Kano Bello Yusuf Gamandi ya koka akan yadda tafiyar gwamnatin jihar Kano ke zama tamkar tafiyar hawainiya. A cikin shirin Ciki da Gaskiya wanda Matashiya TV ta saba gabatarwa a ranakun Asabar, Bello Gamandi ya ce kamun ludayin gwamnatin Kano a iya cewa gwamma jiya da yau. Gamandi ya bayyana haka, wanda ya ayyana kansa a matsayin cikakken ɗan jam'iyyar NNPP kuma mai aƙidar Kwankwasiya, ya ce sam tsarin tafiyar gwamnatin Kano da muƙarrabansa wato gwamnan ba sa yin tafiyar tare da yin aikin da ya dace domin ciyar da jihar gaba. Ya ce hatta hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano Karota ba ta yin abin da ya dace domin akwai ayyukan da gwamnatin da ta gabata ta yi amma yanzu suka koma wato ci barkatai.
Lokacin Baffa ba za tashoshin nan da suke na waje, ƙananan tashoshi da ake yin su barkatai, babu su. Ya jajirce a nan gurin. Kuma sannan duk wani abu da za a yi shi, wani masu fakin a kan titi, yanzu ka ɗau danjar Kwari, ƙasan gadan nan da ake wannan. In ka je sai babban mota za ta juya a gurin, za ga abin Allah waje. Da mu in za mu fitar kasuwa, duk wanda yake wannan hanyar kafin Baffa ya zo ya san mawuyaci ne in ka fito ta Kwari ka zo kasuwarka ka zo cikin sauƙi. Sai dai ka tafi ka yo shatale tale ka fito. Amma yanzu kwata Kwari ma ita ce ma tafi sauƙi saboda an gyara gurin, gosulan da babu shi. Amma ina tabbatar ma yanzu in ka je gurin, za ka ga me wanda yake kasa kaya a wulbaro ya ci rabin titin. Mai babban mota bayan da za a iya juya.
In kuma yanzu sai ka ɗau kuma wannan tsayawar da suke akan Obasanjo Road. An ce kwanaki ma har azan suka haɗa na jirgin ƙasa. Za ka zo ka ga Road Safety a gurin, za ka ga VIO, za ka ga MTD a gurin, ga Karota. Kuma in ka zo gurin za ka ga babu wani titin ma ba mai kyau ba ne ba. Kuma ya kamata a ce a yi kuɗin da ake karɓa a ababen hawa a yi maintenance.
Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa a Kano, Nabilusi Abubakar, ya ce barin tashoshi da aka yi na bakin tituna, hukumar na yin ƙoƙarin kawo gyara a kai, haka kuma ƙofa a buɗe take ga duk wuraren da aka ga jami'ansu na yin abin da bai dace ba domin sanar da su ta yadda za su ɗauki matakin gaggawa.
Daga lokacin da mai girma MD ya shigo ofis, ziyarar da aka fara yi ta farko shine kewayen waɗannan tashoshin mota, a kewaya a ga halin da suke ciki. Kuma bayan mun kewaya ya ga halin da suke ciki, ya rubuta kyakkyawan sakamako, ya tura wa gwamna. Yanzu ana jiran a ji abin da gwamnati za ta yi. Saboda haka insha Allahu kafin mu ji gwamnati abin da za ta yi, to muna nan za a yi babban shiri yadda za a iya hana wannan haramtattun tashoshi. Kuma su ma al'umma za su ba da gudunmawa ta yadda za a magance hawa mota a haramtacciyar tasha. Su al'ummar da aka ajiye motar don su, idan suka daina hawa to za a samu sauƙi.
Ya ƙara da cewa halin yanzu hukumar na ci gaba da wasu ayyuka a ƙarƙashin ƙasa domin tsaftace aikin da kuma samar da daidaito a faɗin jihar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, wato Facebook Matashiya TV, TikTok, YouTube, Instagram da kuma Twitter, har ma da wato TikTok a Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana labaran abin da yake faruwa a yankunan ku ko kuma wato bayyana ra'ayinku dangane da shirye-shirye ko labaran da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka sai ku dakace mu. Tuma da labarkanmu da dawowa. Kwalejin koyon aikin wato kiwon lafiya ta Sahal College of Health Science and Technology a Kano ta baiwa ɗalibai maza da mata su 20 tallafin karatu kyauta. Hukumar makarantar ce ta baiwa ɗaliban a wani taro da ta gudanar ranar Lahadi a birnin Kano. Wannan ne karo na farko da hukumar makarantar ta ga dacewar baiwa ɗaliban gurbin karatu kyauta bayan tsara jarrabawa ga waɗanda suka yi nasara. Sannan makarantar ta rage kaso 50 na kuɗin makarantar ga ɗaliban da ba su samu nasara a jarrabawar ba. Wasu daga cikin ɗaliban da suka samu tagomashi sun bayyana yadda suka ji a ransu.
Gaskiya wannan babban nasara ce wanda ba kowa Allah yake bawa ba, kasancewar kowace dama tana zo wa ɗan adam ne sau ɗaya, to kuma ba ta ƙara maimaita kanta sai dai kuma wata irin tata.
Gaskiya na ji daɗi sosai, ina farin ciki don saboda kalmomi ma ba zan iya expressing ba da bakina irin daɗin da na ji, amma abin da kawai zan ce, ina godiya sosai ga makaranta da malaman cikin Sahal College of Health Sciences and Technology.
Gaskiya na ji daɗi ba sosai ba, saboda ban yi tunanin zan samu wannan admission ɗin a wannan lokacin ba.
To godiya zaki ga malaman?
Shugaban makarantar, Comrade Saddam Muhammad Alkanawi, ya shaida cewar an zaɓo ɗaliban ne bisa cancanta daga makarantun da suka gama na sakandare, sannan aka ba su gurbin karatu a makarantar kyauta.
Kuma yara ne waɗanda ba wai alfarma aka bi wajen ɗauko su, an bi based on merit ne aka ɗauko su daga makarantunsu na sakandare a lokacin da suke jarabawar ƙarshe ta NECO, sannan kuma aka ba su wannan dama suka zo suka yi training. Bayan sun yi training na sati 2 kuma muka yi musu exams, kuma a cikin yara 186 aka samu waɗannan yara guda 20 su ne suka fi kowa cin wannan jarabawa.
An gudanar da taron ne a harabar makarantar da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi Zaria Road a Kano ranar Lahadi. Sabon ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya sha alwashin rushe dukkanin gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Wike ya wanda ya bayyana haka a jawabinsa na farko bayan shigarsa ofishinsa a yau Litinin, ya bayyana damuwarsa akan yadda ake samun ƙaruwar rashin tsaro a birnin tarayya Abuja. A yayin jawabin da yake ganawa da 'yan jarida a ofishinsa bayan shan rantsuwa, Wike ya gargaɗi dukkanin waɗanda suka yi gini a wuraren da bai dace ba da su wato da su tabbatar da cewar za a rushe shi. Sannan ya ce za su tabbatar sun karɓe filaye da aka mallaka wa wasu kuma ba su gina ba domin baiwa waɗanda suka shirya ginawa. Sabon ministan ya sha alwashin tsaftace harkar gine-gine tare da rushe waɗanda aka yi ba bisa ƙa'ida ba a Abuja. A yau Litinin ministan ya kama aiki bayan shan rantsuwa daga shugaban Najeriya, wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Masu ruwa da tsakiya harkokin tsaro a Arewa maso gabashin Najeriya sun nuna damuwa akan yadda wato yankin ke fuskantar sabuwar matsalar tsaro. Wasu matasa sun fara aikata miyagun laifuka masu kama da na mayaƙan Boko Haram. Taron wanda aka fara shi a yau kuma za a ɗauki kwanaki 3 ana yin sa, an fara kuma za a ci gaba wato zai ci gaba da gudana ne a jihar Borno. Shugabannin tsaro na shiyar sun ce akwai wasu mutane da ke aikata wasu abubuwa wanda makamantansu ne ke wato suka haifar da Boko Haram a yankunan. An shirya taron ne domin samar da mafita yadda za a yi wa tafkar hanci ganin yadda lamura ke barazana wato lamuran ke barazana ga tsaro a shiyar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Lawal Yusuf ya yi bayani cewar ayyukan da wasu matasa ke aikatawa a jihar na kamanceceniya da yadda Boko Haram ta samo asali. Za a shafe kwanaki 3 ana gudanar da taron tare da duba yadda za a shawo kan matsalar kafin addabar yankin arewa maso gabashin ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro sun tabbatar da kama wasu da ake zargi 'yan fashi da makami ne. An zargi wato ana zargin mutanen da haurawa gidaje da ɓalle shaguna tare da awon gaba da kayayyakin jama'a a jihar. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Omolola Odutola ta sanya wa hannu. Ta ce jami'an su haɗin gwiwa da sauran jami'an sa kai sun kama mutane biyu daga ciki yayin da ake ci gaba da neman guda ruwa a jallo. Mutane biyun da aka kama sun haɗa da Kolawole Sobowale da Moruf Soyoyi a ranar Lahadi da ta gabata. Kuma kafin kama su sun samu ƙorafi mai yawa akan mutane da ake aikata musu fashi da makami da kuma sata a gidaje da shaguna a jihar. Kakakin 'yan sandan jihar ta ce tuni aka aike da wato mutane biyan sashen binciken manyan laifuka domin faɗaɗa bincike a kansu. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A dukkanin abokanan aiki Hauwa Shehu da kuma Mas'uda Abdullahi, Khadija Ahmad Tahir, Anas Muhammad Sani. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.